سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na Madubin Rayuwa. Shiri da yake tattaunawa akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a fannoni daban-daban domin mai koyi da ita. A yau shirin namu zai tattauna akan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da 'ya'yansa da jikokinsa. Babban bakon namu a wannan shiri shine Malam Ahmad Atiku. Malam Ahmad Atiku, wannan shiri da masu kallon mu su ne maka barka da zuwa.
To barka dai Malam Hamza da masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. A algafata malam, za mu tattauna akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa.
Na'am.
Kaga wannan matashiya ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan yana da 'ya'ya. Kafin mu je ga shimfiɗa, algafata malam, me hikima ta a sa annabin Allah ya zama yana da 'ya'ya har da jikoki, algafata malam?
Ƙwarai da gaske. Na'am. To alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, da farko ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake raya mu, ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka, kuma muka shaidu wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Sannan baya ga haka ina godiya ga wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV akan wannan gayyata da ta mun a cikin wannan shiri. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin duk abin da za mu faɗa insha Allah. Malam Hamza, kamar yadda ka ce, tabbas akwai hikima mai girma cikin sanya annabin Allah ya zama yana da 'ya'ya da zurriya. Kuma ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kaɗai ba, wanda shine annabinmu na wannan al'umma, annabawa da suka zo kafin shi da yawan su Allah subhanahu ta'ala ya azurta su da 'ya'ya da zurriya, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani, ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan aya yake cewa haƙiƙa mun aiko da annabawa da manzanni kafin ka, kuma muka sanya musu mata, sannan kuma muka azurta su da 'ya'ya.
Eh.
Ma'ana sun yi aure kuma sun haifi 'ya'ya, sun hayayyafa. To kaga kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama wato shi kadai ba a wannan ɓangare.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɓangare gaskiya ne.
Duka annabawan Allah sun kasance suna da 'ya'ya da kuma zurriya.
To me wannan hikimar da wannan?
Yau to hikimar ita ce, saboda kamar yadda muka sani, Allah subhanahu ta'ala ya aiko annabawa ne domin su zama masu shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici, masu tarbiyyantar da mutane, masu karantar da mutane.
Eh. Eh. Eh.
To don haka hikimar shine, hikimar kasancewarsu suna da 'ya'ya saboda su zama ma mutane madubi a wannan ɓangare na yadda suka mu'amalanci waɗannan 'ya'yan nasu, ya suka tarbiyyantar da waɗannan 'ya'yan nasu, saboda al'ummunsu su ɗauki darasi daga wannan rayuwar tasu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ya yi kyau. To kaga kenan a nan mai kyau, gaskiya ne.
Yawwa, to kaga wannan hikima ce mai girma ƙwarai da gaske.
A nan wasu na cewa su mutanen Allah ne, ba magana aure balle maganar kenan, kaga wannan magana.
Ina wannan kuskure ne mai girma. Ai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, lokacin da wasu matasa masu jini a jika suka zo suka tambaye yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ibada, da aka ba su labari sai su ga kaman abin ya Ya musu kaɗan, kamar yadda ya zo a hadithin ka annahum taqalluha, suka ga kamar dai ya kamata a ce su sun ƙara sama da haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh. Eh.
Kila manzo Allah sallam saboda shi Allah ya gafarta mai zunuban shi ne, shi yasa ya takaita akan irin wannan ibadar da aka ambata musu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am. Gaskiya ne. Eh.
To daga cikin dai abin da suka ɗauka shine ɗaya daga cikin su ya sha alwashin shi gaba ɗaya ya daina bacci, sallah kawai zai ta yi tsawon dare, ba maganan bacci.
Mm.
Ɗaya kuma ya sha alwashin shi kuma azumi kawai zai ta yi, ba maganan cin abinci.
Mm.
Shi kuma na ukun ya sha alwashin shi ba shi ba aure, saboda shi kawai ya yanke alaka da duniya, kawai ibada zai tunkara.
Mm.
To manzon Allah sallam da ya ji wannan magana ya musu inkari, ya nuna musu cewa wannan abu ba daidai ba ne, kuma ya nuna musu cewa shi ne fi kowa jin tsoron Allah da takawa, amma duk da haka yana bacci a lokacin da ya buƙaci bacci, kuma yana cin abinci a lokacin da ya buƙaci cin abinci, yana yin sallah cikin dare ya bacci, yana yin azumi wataran wataran ya buɗe baki, sannan kuma ya ce wa atazawwajun nisa, yawa ina yin aure.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Ina yin aure.
Ya nuna musu kuma aure sunna shi ne, ya ce an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kauce ma sunnar manzo Allah sallam ya nuna cewa baya tare da shi.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya ne. Baya tare. Algafta malam, 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa wanda a kansu za mu yi magana yanzu?
Gaskiya ne.
Eh.
To tabbas wannan yana da kyau kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye mu ji shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan shi nawa ne.
Mm.
Allah subhanahu ta'ala ya azurta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƴaƴaye ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai.
Na'am.
Huɗu daga cikinsu mata ne, uku daga ciki kuma maza ne.
Na'am.
Ta farko daga ciki wanda da yawan malaman tarihi sun tafi akan cewa ita ce babba daga cikin waɗannan 'ya'yan nashi, ita ce Zainab, wanda kuma duka waɗannan 'ya'yan banda ɗan shi Ibrahim, na Khadija radiyallahu anha ita ce ta haife su.
Mm. Mm. Mm.
Don haka Zainab ita ce ɗayarta ta fari wadda ta fara haifa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan sai Ruqayya, sai Ummu Kulthum, sai kuma Fatima radiyallahu anhunna ajma'in.
Mm. Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne guda huɗu daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu mata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ɓangaren maza kuma akwai Ibrahim, wanda shi kuma sadakar manzon Allah sallam Mariya ita ce ta haifa mishi shi, ko in ce kafin nan akwai Alkasim wanda shine babba a cikin mazan, sannan akwai Abdullah wanda ake mishi laƙabi da At-Tahir da kuma At-Tayyib.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Mm. Na'am. Na'am.
Duk da wasu malaman tarihi suna cewa Tahir daban, At-Tayyib daban, kuma Abdullah daban, amma dai magana mafi rinjaye daga cikin maganganun da malaman tarihi suka yi shine a At-Tahir da At-Tayyib laƙabi ne na ɗan shi Abdullah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawa, ba wai wasu 'ya'ya ba ne daban.
Na daban, na'am.
Yawa, sai ɗan shi na ƙarshe daga cikin maza shine na ukun kenan, shine Ibrahim, kamar yadda muka gabatar, wanda sadakar shi Mariya Al-Qibtiyya ta haifa mishi.
Mariya Al-Qibtiyya, na'am.
Kamar yadda muka yi bayani, 'ya'yan shi gaba ɗaya na Khadija matar shi ita ce ta haifa mishi su, banda ɗan shi Ibrahim wanda shi mahaifiyar shi ita ce Mariya kamar yadda muka ambata.
Gaskiya ne. Mm. Eh. Na'am.
Kuma Allah subhanahu ta'ala ya kaddari cewa kusan 'ya'yan manzon Allah su sallama gaba ɗayansu sun rasu a rayuwar shi, sai na Fatima ita kadai ita ce Allah subhanahu ta'ala ya kaddari ta rayu bayan manzon Allah su sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ita ma ɗin rayuwarta ta zama gajera, bata yi doguwar rayuwa bayan manzon Allah sallam, wata 6 kadai ta yi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Su ko 'ya'yan shi maza kusan gaba ɗayan su ma tun suna ƙanana suka rasu, kamar shi Alkasim ana cewa ya kai kamar wata 18, shi ma ka gani yana yaro ƙarami yawwa ya rasu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Haka shi ma At-Tayyib, saboda shi na'am Alkasim an haife shi tun a Makka da shi da Abdullah.
Eh. Na'am. Kenan wasu an haife su a Makka.
Yau wasu an haife su a Makka, wasu kuma a Madina. Duk da kusan gaba ɗayansu a Makka aka haife su, Ibrahim shi kaɗai ne aka haifa a Madina.
Eh. Wannan wani daga cikin masu kallon mu yayi wannan tambaya a cikin shirurrukan mu da suka gabata cewa a cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su waye aka haifa a Makka, su waye kuma aka haifa a Madina?
Na'am. Na'am, to gaba ɗayansu a Makka aka haife su banda Ibrahim shi kaɗai aka haifa a Madina.
Eh. Na'am.
Wanda shi kabarin shi yana nan har yanzu a makabartar Baqi'a, a nan aka binne shi bayan ya rasu.
Na'am. Shi Ibrahim.
Na'am, shi Ibrahim kenan.
Gaskiya ne.
Sauran kuma da a Makka aka haife su, kuma sun rasu tun suna ƙanana, ba wanda ya girma ya mallaki hankalin shi a cikin su.
Eh. Mm.
Su mazan kenan, matan ne dai Allah subhanahu ta'ala ya kaddara sun girma sun rayu, kamar Zainab ta girma har ta yi aure, ta haifi 'ya'ya har guda biyu, ta auri ɗan innatta Abul As ibn Rabi,
What? Eh. Na'am. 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 Na'am.
Hala kenan bintu Khuwailid, yar uwar Nana Khadija mahaifiyar ita Zainab ɗin kenan.
Eh. Khadija. Na'am. Na'am.
Sannan ta haifi 'ya'ya biyu, mace ɗaya namiji ɗaya. Ta haifi Umama Da kuma Ali ibn Abil As ibn Rabi.
Na'am. Na'am.
Sannan ita kuma Ruqayya, ita ma ta girma har ta yi aure, ta auri Uthman.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama dai yana da 'ya'ya har da jikoki.
Ƙwarai da gaske, har da jikoki.
Waɗannan su ne jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, waɗannan su ne jikokin.
Na'am.
Umama ɗiyar Zainab da kuma Ali, shi ma ɗan Zainab ne.
Na'am. Na'am.
Sai Ruqayya, ita ma ta girma ta auri Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, amma ita ma bata yi rayuwa mai tsawo ba, ta rasu a shekara ta 2 bayan hijirar manzon Allah sallam, lokacin da sallam yana shirin tafiya a yaƙin Badar ta fara rashin lafiya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kusan malaman tarihi suna cewa manzon Allah sallam yana yaƙin Badar Allah ya karɓi rayuwarta, ya dawo ya tarar ta rasu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bayan ta rasu, manzon Allah sallam ya aura ma Uthman kanwarta Ummu Kulthum, ya sake aura mai ita Ummu Kulthum.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya sake aura mashi. Subhanallah.
Kaga shi yasa ake ce ma Sayyidina Uthman Dhunnuraini, ma'ana ma abocin haske guda biyu, saboda ƴaƴan manzon Allah sallam guda biyu da ya aura.
Allahu akbar. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu.
Manzon sallam bayan ita Ummu Kulthum ita ma ta rasu, bata daɗe sosai ba, ana cewa kusan ba su tafi wata 6 tare da Sayyidina Uthman ba.
Mm. Eh.
Lokacin da ta rasu, manzon Allah sallam ya ce da Sayyidina Uthman, da sun kai 10 da mun ƙara aura maka wata.
Allah yani da yana da wasu 'ya'ya waɗanda ba su aure ba da ya ƙara masu.
Eh, waɗanda ba su aure ba da ya ƙara mai wata. Kaga wani yana nuna irin matsayin Sayyidina Uthman a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta hudun su ita ce Nana Fatima, ita kuma ita ma ta girma ta auri Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ta haifa mai 'ya'ya ita ma guda huɗu, su ne Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib da Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib da Muhsin ko kuma Muhassin kamar yadda wasu suke cewa, da kuma Ummu Kulthum.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Afwan, guda biyar ba huɗu na ce ba, huɗu na ce ko 'ya'yan guda biyar ne yau.
Eh, eh, guda huɗu ce.
Wato akwai Ummu Kulthum wadda ita ce Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya aura, akwai kuma Zainab wadda Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib ya aura.
Na'am. Ya aure ta. Na'am.
Wannan a taƙaice su ne jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Na'am.
To algafta malam, wasu malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗansa namiji bai rayu ba, musamman bai yi tsawo ba har ya samu wani mukami, don kada a mai tsammanin ko annabta gado ce watakila.
Na'am.
Ko mai malam zai ƙara bayani akan irin wannan?
To wannan ba mamaki zai iya zama yana daga cikin hikimar da ta sa Allah subhanahu ta'ala ya kaddara cewa 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi maza ba su yi rayuwa mai tsawo ba.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Gaskiya ne.
Eh, amma kuma Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da jikoki waɗanda kusan har yanzu waɗannan wannan silsilar ta jikokin manzon Allah sallallahu suna nan har yanzu a ban ƙasa suna rayuwa, waɗanda su ne ake danganta su zuwa ga Ahlul Baiti.
Gaskiya ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam suna na'am. Zuwa an baiti, na'am.
Yawwa, kusan kuma gaba ɗayansu daga zuriyar na Fatima suka fito, saboda sauran jikokin gaba ɗayansu sun rasu, zuriyarsu ta ƙare, sai na Fatima ita kaɗai ce zuriyarta ta ci gaba da wanzuwa.
Gaskiya. Mm. Eh. Na'am. Eh.
Ƙwarai da gaske.
Algafata malam, akwai salo daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alaƙa da mu'amala da 'ya'yansa da jikokinsa.
Na'am.
To abin da nake so masu kallon mu a wannan gabar su kula shine, watakila malam zaka kawo mana wato kala daban-daban na irin waɗannan mu'amalolin kyawawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake so shine mu koyi da shi, ya zama mana madubi, ba kawai mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan na daban ne, a'a, mu koyi da shi a cikin abubuwa, ya zama madubin rayuwar mu kamar yadda shi ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Sosai. Gaskiya ne, zama madubin rayuwa kamar yadda yake shine taken shirin namu. Ƙwarai.
To an gafata malam, akwai abin da ya shafi ƙauna ta 'ya'ya, ka ji kana ƙaunar su, kuma wannan ƙaunar ba kawai kai kaɗai a cikin ɗaki, a'a, har yaran su fahimci cewa gaskiya baba yana ƙaunata.
Na'am.
Shin za mu fahimci wannan a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaya?
Ƙwarai da gaske. A Malam Hamza, idan ana magana ta mu'amala tsakanin ɗa da uba, to in aka ɗauko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka iya cewa babu wani misali da za ka samu kyakkyawa a wannan babin da ya wuce misalin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa da 'ya'yan shi.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Duk wani irin nau'i na kyautatawa da kyakkyawar tarbiyya da so da ƙauna da kulawa da kai da duk wani abu da ka sani da ya kamata a ce uba ya yi ma 'ya'yan shi, to za ka sami shi a tarihin manzon Allah sallam ya yi ma 'ya'yan shi wannan abin yadda ya kamata.
Mm. Mm. Gaskiya. Na'am. Mm. Mm.
Da farko, tun kafin mu zo maganin ƙauna, tun kafin ma 'ya'yan su zo duniya, manzon Allah sallam ya yi ƙoƙarin zaɓin ma 'ya'yan da zai haifa iyaye na gari.
Mm. Uwa ta gari.
Ƙwarai da gaske, wannan shine mataki na farko tun kafin ɗan ya zo duniya.
Na iyaye na gari. Na'am.
Don duk abin da mutum zai yi, idan ya zama uwar da ya zaɓan ma ɗan shi ba ta gari ba ce, to kaga akwai yiwuwar a samu barazana, a samu matsala a cikin tarbiyyar yaron, saboda yadda ɗa yake da uwar shi.
Gaskiya ne. Mm. Matsala. Mm. Gaskiya ne.
Da yadda mutum ya kai ga ƙoƙari wurin tarbiyya, saboda kasantuwar ɗa ya fi
Gaskiya ne.
Kusanci
kusanci yawa, ya fi kasancewa tare da uwar shi a mafi yawan lokuta, to za ka samu tasirin uwa yana da yawa akan 'ya'ya.
ko da yaushe, gaskiya ne. Ya ɗabi'anci ɗabi'anta, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Don haka manzon Allah sallam ya buga mana kyakkyawan misali a wannan babin, saboda in ka kalli matayen da manzon Allah sallam ya aura, za ka samu gaba ɗayansu mata ne waɗanda suka fito daga gidaje na tarbiyya, gidaje wanda suke masu asali.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na tarbiyya. Mm.
In muka ɗauki misali matar shi ta farko da ya fara auna, na Khadija radiyallahu anha, mu buga misali da ita.
Mm. Eh. Na'am.
Nana Khadija radiyallahu anha ta kasance tun kafin musulunci, tun a jahiliya kenan, ta kasance mata ce da ake siffanta ta da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Eh.
Bal ya kasance daga cikin lakabin da ake mata tun a wancan lokacin ana kiranta da at-tahira, ma'ana tsarkakakka, saboda irin yadda ta kasance da kamun kai da kunya da kamewa da sauransu.
Na'am. Mm. Subhanallah. Allah. Gaskiya. Allahu.
Shi yasa mazaje da yawa sun kasance suna sha'awar a ce sun aure ta, amma a ƙarshe ta fifita ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙware da ta gani a tattare da shi.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Irin gaskiya, gaskiya. Wannan darasi ne gaskiya.
Haka in ka ɗauki misali na Aisha radiyallahu anha, ita ma ka duba wane ne mahaifinta, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Mm. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Ba wanda bai san matsayin Sayyidina Abubakar ba a cikin wannan al'umma.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Gida ne na asali.
Ƙwarai.
In ka ajama maganin musulunci kawai a cikin larabawan kawai, Sayyidina Abubakar tsatsan da ya fito kabilar shi, shi ma ba Quraishi ne, ya fito daga Banu Taim ko, wanda shi ma yana da alaka da manzon Allah sallam ta dangantaka, akwai inda suke haɗuwa a cikin kakanninsu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka shi ma babban mutum ne cikin al'ummar shi tun kafin ma Annabi sallam ya zo da musulunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ga ya shahara da kyauta, kyauta da karamci da ƙwarai da gaske.
Ya gashi ya shahara da kyauta da karamci da mutunci da sauransu, duk wasu abubuwa na alkhairi ya shahara da su ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai. Shi yasa ya zaɓi gidan shi ya aure
Shi yasa manzon Allah sallam ya zaɓi ya auri ɗaya daga gidan shi.
Mm. Daga gidansu.
To ai mujarradin kawai Malam Hamza a ce manzon Allah sallam ya yi aure a gida kaza, ai wannan ya isa wannan gidan tazkiya, ya ishe su abin alfahari, ya isa kawai a fahimci cewa ƙwarai da gaske, ya isa kawai a fahimci cewa wannan gida gida ne da yake na tarbiyya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato ya isa a zama wani kamar recommendation kenan. Ƙwarai.
Wannan kaɗai ya isa, ba sai an yi wani ƙarin bayani ba.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Amma dai yana da kyau kamar yadda muka kawo misali
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Domin ana kawo wannan ne don 'yan uwa mu yi koyi da wannan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ƙwarai da gaske. To don haka babban abu da ya kamata a ce mutum ya fara kulawa da shi game da 'ya'yan shi shine uwa, ƙwarai addini sosai.
Mm. Addini shi uwa ta gari. Kuma addini, a kalli addini ka a kalla su abubuwa.
Shi yasa manzon sallam da ya bayani a cikin hadisin nan, da ya bayani akan abubuwan da suke sa mutane su auri mace, da ya lissafo kuɗi da dukiya da kyau ko da addini, sai a ƙarshe ya ce fanfar bi zati dini taribat yadaka ko, ma'ana ka yi ƙoƙari ka zaɓi mai addini za ka samu dacewa.
Mm. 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 Allah baka fita Allah na Fatima yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mata ƙauna?
Na'am. To in muka dawo ɓangaren ƙauna, a tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai matuƙar nuna ƙauna da soyayya ga 'ya'yan shi.
Mm. Na'am.
Domin wannan ba aibu ba ne, don wasu suna ɗauka cewa don ka nuna ma ɗanka kana son shi kamar wannan wani aibi ne, wannan kuskure ne.
Mm. Mm. To wannan namiji kenan algafta malam, balle mace kuma.
Yawa, balle kuma mace.
Wasu kuma suna ga abin a mace abin yayi nisa kawai shikenan daga mace ta girma.
Yawa, wannan kuskure ne mai girma ƙwarai, saboda jibilla ce Allah ya ɗabi'antar da mutane akan son 'ya'ya. Ko mutum ya nuna bai so, sai dai kawai ya riƙa nuna a fili, amma a cikin zuciyar shi yana jin abin.
Mm. Shi ya san ba haka ba ne.
Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina ko wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal harth.
Mm. Okay. Mm.
Daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ambata cewa an zayyana wa mutane san su akwai 'ya'ya.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Innama amwalukum wa auladukum fitna, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Gaskiya ne.
'Ya'ya fitina ne saboda suna jan hankalin mutum, suna da shiga rai.
Mm. Gaskiya ne.
To don haka abu ne na ɗabi'a, manzo Allah sallam ya kasance mai matuƙar so da ƙauna ga 'ya'yan shi. Idan muka ɗauki misalin ɗayar shi na Fatima, akwai misalai da dama na wato mawaƙif da suka faru a rayuwar manzon Allah sallam tsakanin shi da wannan ɗiya tashi na Fatima radiyallahu anha.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Daga ciki akwai hadithin da na Aisha radiyallahu anha ta rawaito, wanda al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, take cewa wata rana muna zaune tare da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wata ƴar tattaunawa haka.
Mm. Mm.
Suna zaune kawai sai ga na Fatima ta shigo. Ta ce sai iz aqdamat Fatima, ya ce mishyatuha, ta ce mishyatuha la tukhti'u mishyatan nabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace tafiyarta sak irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu bambanci, saboda irin yadda ta kasance tana da kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Kama na'am.
Nana Aisha ta ce lokacin da Nana Fatima ta shigo, ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yana zaune, ya tashi ya ce marhaban bibnati, ya ce maraba lale da ɗiyata.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ya tashi ya tarbota, ta ce wa ajlasaha an yaminihi Aw an shimalihi. Ta ce sai zaunar da ita ko dai a ɓangaren daman shi ko a ɓangaren hagun shi, ta manta, ta ɗan yi shakka, amma dai tana nuna cewa ya zaunar da ita kusa da shi.
Mm. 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 Allahu akbar.
Daga nan ta ce suna zaune sai suka ga sun ɗan wata 'yar tattauna, ya raɗa wata magana a kunne, sai suka ga ta fashe da kuka.
Mm. Wannan fa akwai alamu da yake nuna cewa wannan na Fatima bayan ta girma ne har ƙwarai da gaske, har ma watakila ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata ishara watakila na
Ƙwarai da gaske, lokacin ta girma ta zama budurwa sosai. Ƙwarai da gaske sosai ko ai kusan abin ma a ƙarshen rayuwar shi ne ya faru, lokacin ma ta riga ta yi aure, ta haifi 'ya'ya.
gaskiya ne. To kaga kenan a nan har masu aure addinin musulunci bai bar mana cewa shikenan dan ta yi aure ba ruwan.
Yawwa, ƙwarai da gaske sosai kuwa. Shikenan ai so yana wannan yana daga cikin kuskuren da muke, Malam Hamza. Za ga wai daga zaran mutum yar shi ta yi aure, wani ma tun kan ta yi auren, daga zaran yarinya ta girma ta zama budurwa, to wani yadda ka san ya ɗauki wata karan tsana ya ɗora ma wannan yarinyar. Za ga shi kenan alaƙar shi da ita shi kenan ta yanke.
Ba alaƙa.
Maganan wai ya zauna da ita ya saurare ta ya ji me damuwar ta, me matsalolin ta, su fira, ina ai ba a maganan fira.
Sai hira, su tattauna.
Wani da zaran ya shigo gida, to 'ya'yan shi fa yadda ka san dodo ya shigo za su fashe, kowa zai ruga ya ɓoye.
Subhanallah. Gaskiya jama'a masu kallon mu wannan
To kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan yana daga cikin abu na farko da ya kamata a ce mutum ya kula da shi a gidan shi, ya zama akwai kusanci.
la ilaha illallah. Annabin da muke tutiya shi muke bi ba haka yake ba sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. To ka gani ba haka manzon sallallahu ya rayu ba. Manzon sallallahu ya kasance kusa da 'ya'yan shi, mai zama da su, ya saurare su, yana tattaunawa da su, ya ji me matsalolin su, ya ba su shawarwari.
Na'am. Mm. Mm.
Duk ya kasance yana yin wannan.
Gaskiya ne. Allah.
Wanda wannan hadisin misali ne akan wannan. A ƙarshen dai hadisin yawa.
Kuma a nan kafin ka kawo mana wani misalin algafat malam, ba wannan yana nuna watakila shagwaba 'ya'ya ba, don wasu suna nuna so ga 'ya'ya sai su ringa fassara cewa ana magana ne akan kamar abin da zai kai ga shagwaba su da kuma rashin kwaɓarsu idan sun yi kuskure, wanda kuma ba na tsammanin ba haka ba.
Na'am. Ala, wannan ba haka ba ne, saboda ai babu cin karo tsakanin ka nuna wa ɗa kana son shi kuma ka kusanto da shi da kuma maganar shagwaba shi.
Mm. Mm. Mm.
Shagwaba wancan an wuce gona da iri kenan wurin son, an kai ga abin da zai iya cutar da yaron.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma wannan abu ne mai kyau ya zama ka kusanto da ɗanka, ya riƙa jin cewa fa eh lallai akwai mai ƙaunan shi, ya riƙa jin cewa kai mahaifin shi ne kuma akwai ƙaunar shi a cikin zuciyarka.
Ya, gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai.
Wannan abu ne mai kyau.
Na'am.
A ƙarshen dai hadisin na Aisha take ba da labari cewa manzo sallallahu ya raɗa mata wata magana, suka ga ta yi kuka.
Mm.
Daga baya ya sake raɗa mata wata magana, sai suka ga ta yi dariya.
Allahu
To daga baya sai na Aisha ta bi ta bina na Fatima, ta tambaye ta wai me manzo Allah sallallahu ya faɗa miki ne? Naga ya faɗa miki wata magana daga farko kin yi kuka, daga baya kuma ya sake faɗa miki wata magana daga kin yi dariya.
akbar.
Sai na Fatima ta ce ai sirri ne wannan tsakanina da shi. Afwan. Ta ce wannan sirri ne tsakanina da manzo Allah sallallahu kuma ba zan tona sirrin shi ba.
Kaga a nan ma yana nuna mana, yana nuna mana mai algafta malam a kiyaye sirrin iyaye.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Allah.
Wannan shi ma kaga ya nuna irin tarbiyyar da Nana Fatima take da ita, ƙwarai da gaske, ta samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To daga baya bayan rasuwar manzon Allah sallallahu Nana Aisha bata manta da wannan mawkifin ba, ta sake binta.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan yanayin abin da ya faru sai ta
Saboda tana tunanin lallai wani abu ne mai mahimmanci manzon Allah sallallahu ya faɗa mata, ita kuma tana so ta san wannan abun.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To shine daga baya take faɗa mata cewa ai magana farko da ya faɗa mata cewa shine a ajalin shi ya zo ƙarshe, rayuwar shi ta kusa ƙarewa, ya kusa rasuwa.
Mm. Allahu akbar. Allahu
Wannan shine sa ta kuka. To daga baya kuma sai sake raɗa mata wata magana, ya ce mata ai ita ce farkon wanda za ta fara haɗuwa da shi daga cikin iyalan shi, ma'ana ita ce za ta fara rasuwa a cikin iyalan shi kuma za ta haɗu da shi a gidan aljanna.
Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ya bayyana mata cewa ita ce shugaban matan aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga dole ta murmushi, ai wannan bishara ce mai girma ya mata.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
Yawa, to wannan misali na farko kenan.
Allah yarda da su, Allah yarda da su.
Baya ga wannan, Malam Hamza, akwai wani abu da ya sake ya taɓa faruwa shi ma a rayuwar na Fatima wanda zai nuna maka irin ƙauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma 'ya'yan shi, su ji a jikinsu ƙwarai sosai.
Wanda zai nuna mana ƙauna da so yake sallama har 'ya'ya su ji a jikinsu cewa mahaifinsu fa yana ƙaunar su. Na'am.
Shine wani lokaci mijinta Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi nufin zai ƙara aure, zai mata kishiya, kuma matar da zai aura ya ce ga Abu Jahal, wannan babban maƙiyin manzon Allah sallama, Amru Ibnu Hisham ko?
Mm. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Ta ce wato Sayyidina Ali so ya auri ɗiyar shi ta zama a matsayin kishiya ga Nana Fatima radiyallahu anha.
Mm. Fatima radiyallahu anha. Na'am.
Lokacin da manzon Allah sallallahu ya ji labari, domin hankalin Nana Fatima ya tashi, kamar yadda yake ɗabi'a ta mata ba su son kishiya, ko ba haka ba ne?
Na'am. Mm. Mm.
Wannan abu ne na ɗabi'a.
Na'am.
To labari dai isa kunnen manzon Allah sallama, nan take ya tashi ya je ya samu Sayyidina Ali, ya ce mai to wannan al'amari fa ba zai yiwu ba, dan ba zai yiwu A haɗa ɗiyar annabin Allah da kuma ɗiyar maƙiyin Allah da maƙiyin annabin Allah a gida ɗaya ba.
Allahu.
Ya ce wa Fatima bad'atun minni yuribuni ma rabaha.
Mm. Mm.
Ya ce kuma na Fatima wato wani yanki ne na jikina, duk abin da ya cutar da ita to ni ma zai cutar da ni, don haka magana wannan auren a dakatar da ita.
Babu shi. Na'am.
To nan take sai da na Ali ya ja da baya ya janye shi ma daga wannan batu na wannan aure.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kaga wannan babban misali.
To kaga a nan wannan ya nuna maka irin yadda manzon sallam yake ƙaunar na Fatima, musamman faɗin shi da yayi bad'atun minni, ya ce wani yanki ne na jikina.
Mm. Mm. Allah.
Sannan kuma ya ce yuribuni ma rabaha, duk abin da ya cutar da ita zai cutar da ni.
Mm. Mm.
A wata ruwaya ya bayyana sababin da yasa ya hana wannan auren, ya ce fa inni akhsha an yaftinuha, ya ce ina jin tsoron kada su fitine ta saboda adawa da take tsakanin gidajen guda biyu, don kada wasu su yi tunanin a nan manzon sallam ya hana a ma shi kishiya, don haka su riƙe shi a matsayin dalili, musamman ƴan uwanmu mata, kada su riƙe shi a matsayin dalili na yin bore ko abin nan kin yadda da a musu kishiya.
Gaskiya. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. A matsayin dalili. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Eh.
Kishiya abu ne da addinin musulunci ya shar'anta wa maza su yi aure, su aure sama da mace ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma illar da ta sa manzon sallam shi ya hana wannan auren shine irin kishiyar da za a ma ita na Fatima din.
Ikhwani fi eh. Mm. Ikhwani fi control كيف لو تكرمت. Na'am.
Illar da ta sa ya hana shine wannan adawa da take tsakanin mahaifin ita wannan kishiya da za a mana na Fatima da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Eh. Sallallahu alaihi wasallam, dan za a fitine ta har a addinin ta ma.
Yawa za a samu cutarwa, za a fitine ƙwarai da gaskiya addinin ta za a iya samun matsala.
Na'am.
Wannan shine dalilin da ya hana.
Gaskiya ne.
Kuma manzon sallallahu ya bayyana cewa shi ba haramtawa yayi ba, kamar yadda ya zo a wata ruwa ya ce fa inni la uharrimu halalan, ba ina haramta abin da yake halal ba ne.
Mm. Eh. Mm.
Kaga ya bayyana cewa kenan ƙarin auren halal ne, amma illa da ta sa dai ya hana shine wannan matsalar ta kasantuwar ya ce ta Abu Jahal, wanda kuma makiyin Allah ne da manzansa, don haka bai kamata a ce an haɗa ɗiyar manzon Allah sallam da ɗiyar annabin Allah, ɗiyar makiyin Allah da ɗiyar annabin Allah a wuri ɗaya ba.
Eh. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. To Allah mu gafarta mana a gida ɗaya ba. To in muka gangaro zuwa jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ka san dai jikoki wato suna da wato wani irin wato abin da ake cewa sa murna da farin ciki a zuciya.
Na'am,
Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya nuna musu ƙauna wadda za mu iya koyi da ita?
ƙwarai da gaske.
Amma kafin nan alkafta, wato ni ba Fulatani ne.
Na'am.
To gaskiya muna da wata al'ada ta shine ba a faɗa sunan ɗa. Ba a faɗa sunan ɗa.
Eh, ɗan fari.
Ɗan fari ba a yau wasu ɗan fari musamman ɗan fari. Me za ka ce akan wannan? Shin akwai alaƙa a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na ji ya faɗa cewa in Fatima ta bid'atu min. Yaya za ka yi mana?
To a duk da dai ita na Fatima ba ita bace yar fara a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am.
To amma dai wannan abu ba shi da alaka da addini ta kusa ko ta nesa.
Mm, mm.
Sai dai kawai wannan abu ne da yake na al'ada, kila kamar yadda mutanen mu saboda suna da kunya, musamman yan uwan mu Fulani an san su da kunya da kuma abin nan kawaici haka.
Gaskiya. Mm, eh, gaskiya. Mm,
To wannan ta wani ɓangaren abu ne mai kyau ya zama akwai kunya da abin nan, amma matsalar shine irin wannan mu'amala so da yawa takan kai ga cutar da shi wannan dan farin.
gaskiya. Mm, mm.
Za ga wasu saboda tsananin abin za kwata-kwata ba maganar kiran suna ba, kawai ba sa wata mu'amala da shi wannan ɗan,
Wai, haka ne, haka muke.
sai dai a tura shi wurin wani.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan akwai cutarwa kwata-kwata, sai ka ga shi wannan ɗan farin bai san wani abu wai shi ƙauna ta iyaye ba, kawai laifin shi wai shi ne ɗan fari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Shine
To kaga wannan kuskure ne. Manzo Allah sallam bai yi haka ba, kamar yadda muka ji ɗiyar shi na Zainab ba haka yi mu'amalance ta ba, ita ce yar fari a wurin shi da sauran 'ya'yan ma ba haka yi mu'amalance su ba.
gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Da sauran 'ya'ya. Mm, gaskiya ne. To malam abin da ya
Yana da kyau ya zama akwai kunya, amma dai kada abin a wuce gona da iri.
gaskiya ne.
Na'am.
Na'am. To abin da ya shafi jikoki fa algafat malam.
Na'am. To kamar yadda muka ambata a baya, manzo Allah sallam ya rayu da jikokin shi.
Mukayyif lo takar.
Daga cikin jikokin shi akwai Sayyidina Al-Hasan da kuma Sayyidina Al-Husain, waɗanda dukkan su 'ya'ya ne ga Nana Fatima radiyallahu anha.
Mm.
Waɗannan jikoki na manzo Allah sallallahu guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana matuƙar ƙaunar su.
Na'am.
Ya kasance ma yana faɗin wannan ƙaunar da yake musu, kamar yadda ya tabbata a hadisi yana cewa akan Al-Hasan da Al-Husain, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma.
Na'am. Na'am.
Yace ya Allah ina son waɗannan ‘ya'ya nawa, don haka ya Allah ka so su kuma ka ƙaunace su.
Na'am.
To kaga wannan Furtawa ya da bakin shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, baya ga haka kuma a wani hadisin yake cewa Alhassan wal Hussein raihanataya min ad-dunya. Ma'ana Sayyidina Alhassan da Al-Hussein su ne kaman wato adon shi na duniya, abin da yake ji da shi, yake kwalliya da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, ya'ya abin ado ne a duniya.
Gaskiya ne. Duniya. Mm. Gaskiya ne.
Don haka manzon sallam ya kasance yana matuƙar ƙaunar waɗannan 'ya'ya nashi, ya kasance yana kusanto da su, yana jin sa a jiki, kamar yadda ya zo a hadisai da dama manzon Allah sallam ya kasance yana wato tafiya da su, yana zuwa da su masallaci.
Gaskiya ne. To. Mm. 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 Na'am.
Domin wata rana manzon Allah sallam ya fita masallaci, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, ya tafi da ɗan shi Alhassan da kuma Alhussein, sai ya ajiye su ɗaya a hannun hagun shi, ɗaya a hannun daman shi, ya kabbara sallah.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Yana cikin sallah kawai sai ɗaya daga cikin su ya haye kan gadon bayan shi ya zaman shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutane suka ga manzo Allah sallam ya daɗe a sujada, ana ta jira manzo Allah sallam ya dago, bai dago daga sujada ba. To sai ɗaya daga cikin sahabbai ya tashi ya ɗan ɗaga kanshi, saboda sun ji tsoron kada a ce wani abu ne ya samu manzo Allah sallam, saboda daɗewan yayi yawa, bai saba irin wannan daɗewan ba.
Ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To sai ya ga ai yaro ne ya haye kan gadon bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzo Allah sallam ya dago, sai mutane, sai da yaron ya gama wasan shi ya sauko tukunna, sannan sai manzo sallam ya dago daga sujadar ya kabbara.
Ya kabbara. Na'am.
Da aka idar da sallah sai mutane suke tambayar manzo Allah sallam, suka ce mun ga ka tsawaita a sujada manzo sallam, irin tsawaita wanda baka saba ba, har muka yi tunanin wani abu ya faru ko kuma wani wahayi ake maka. Manzo sallam ya ce la, ba abin da ya faru daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Ya ce inna mabni hadha irtahalani, ce wannan dan nawa ne ya haye kan gadon bayana. Ya ce fakarihtu, ya ce fakarihtu an u'ajjilahu wa lam yaqdi hajatahu.
Ya mai da ni wani abin hawas.
Ya ce sai na ji kyamar in ɗago daga sujadan nan in sauke shi ba tare da ya gama biyan bukatan shi na wasan shi da yake yi ba.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Ikon Allah. Allah.
Ka duba irin wannan mawqifi Malam Hamza na tausayi da so da ƙauna da rahama da manzo Allah sallama ya nuna wa wannan jika nashi.
Gaskiya ne. Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya wannan darasi ne, babban darasi.
Ka duba kuma sallar da yake sallah ce a cikin jama'a, ba wai shi kadai ba.
A cikin jama'a, ƙwarai da gaske.
Kaga wannan babban darasi ne manzo sallallahu ya nuna mana a nan cewa yaro fa yaro ne.
Gaskiya ne.
Saboda yaro ne bai san cewa wai sallah ake ba, shi ba ruwan shi, shi kawai wasan shi yake yi.
Bai san sallah ake. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don haka kuskure ne mu ne yanzu ai yaron nan sai ya sha duka. In uban shi ma bai dake shi ba, wani daga cikin masu sallan ai nan take zai wanka mashi mari, annabin Allah.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya babban limamin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske.
To ka duba duk matsayin liman da bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
Haka manzon sallam ya saurara ma wannan yaron har sai da ya gama wannan wasan nashi ya sauka, sannan manzon Allah sallam ya dago daga wannan sujadar.
Mm. Sallallahu. Wato in na fuskance ka, ban san ƙarin bayanin da zaka yi a nan ba, shine wato wasu yaran in sun zo masallaci suna yin wasa da yawa har ya zama akwai, amma dai ba cin karo tsakanin zuwa da yara masallaci da kuma wani ɗan abu da za su yi haka wanda yake na wasa, wanda ba za ka taɓa raba yaro da wasa ba.
Ƙwarai da gaske.
Abinda ba a so shine ya zama wato ya zama kullum da'iman shine in sun zo ba sa yin sallah ba.
Gaskiya ne, in sun zo suna wasa kuma suna ɗaukar hankalin masu sallah, wannan kuskure ne tabbas.
Eh, gaskiya ne.
Shi ma ai kaga wannan ba wai abu ba ne da yake faruwa kullum.
Kullum kullum.
Yawa, da inda ya kasance yana yawan faruwa a rayuwar manzon sallam da an rawaito an ba da labari, amma wannan abu ne da ya faru so ɗaya so biyu haka.
Ba kullum sosai. Gaskiya ne. Eh, abu ne gaskiya ne, gaskiya ne.
To don haka irin wannan bai kamata a ce an zafafa a kai bayawa ko kuma ya saboda wannan ya zama an wasu fa yadda kasan in yara suka shigo masallaci, Malam Hamza, yadda kasan wasu shedanu da zaran an ga yaro a masallaci to nan da nan za ga an rufe shi da faɗa, an kore shi.
An watsi da yara su daina zuwa masallaci. Ƙwarai an kore su. Ƙwarai kuma in ya zama ya samu ƙiyayya tsakaninsa da masallaci.
Wannan kuskure ne. Yawa, kamata ya yi a ce an jawo shi a jiki, ya zama duk kowane uba in zai zo masallaci ya riƙa riko hannun ɗan shi yana zuwa da shi masallaci saboda ya koya mai wannan sallar tun yana ƙarami.
Mm. Mm.
Da haka ne in ya tashi ya girma, lokacin sallar ta riga ta shiga zuciyar shi, ya saba, ba sai an ce mai ma ya je ya sallah ba, da kanshi zai riƙa tafiya saboda an riga an saba mai tun yana ƙarami.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To masu kallon mu, kuna tare da mu a cikin shirin Madubin Rayuwa wanda muke tattaunawa akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu kalle ta ta zama dubi a gare mu don mu koyi da ita. Muna tattaunawa a yau akan abin da ya shafi a mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa da jikokinsa. Kada ku manta cewa nan gaba kaɗan za ku iya bugo mana waya domin ku samu abin da ya shafi, domin ku ba mu abin da ya shafi gudunmawarku da tambayoyinku da kuma ma abubuwan da suka shafi ƙorafe-ƙorafe. Algafata mala, abin da ya shafi kulawar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba wa 'ya'yansa. Na tabbata akwai abubuwa da yawa da za ka ƙarar da mu da masu kallon mu. Amma me za ka gaya mana akan irin Yanayi da yake nuna kulawar da Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman yake ba wa 'ya'yansa da jikokinsa.
Na'am. To kamar yadda muka ambata, manzo Allah sallam ya kasance dai a koda yaushe mai jan 'ya'yan shi a jika, bai kasance nesa da su ba, kuma ya kasance mai kulawa da su yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
Babban misali da za mu kawo a wannan ɓangaren shine manzo Allah sallam ya kasance tun a farkon al'amari, tun lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi da wannan addini na musulunci, ya kasance mai kwaɗayin ya ja 'ya'yan shi zuwa ga wannan addini.
Na'am.
Shi yasa a lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya so mai da aya wa anzir ashiratakal aqrabin, cewa ya gargaɗi ya ja hankalin 'yan uwan shi makusanta, ya hau kan dutsen Safa ya riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya, yana nuna musu cewa wannan fa ita ce hanyar Allah, kuma shi ba wani abu da zai iya tsinana musu a wurin Allah subhanahu wata'ala idan ba su ba Allah ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Daga ciki ya kira mutanen shi Banu Hashim ko kabila shi kenan ta kusa, ya kira gwaggon shi Safiya binta Abdul Muttalib, ya ce ya Safiya salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a.
Mm. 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 Mm.
To daga cikin wanda ya ambaci sunansu akan wannan dutse na Safa akwai ƴarsa na Fatima radiyallahu anha, ya ce ya Fatima binti Muhammad salini ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a.
Mm. Akwai ƴarsa. Gaskiya ne. Na'am. Mm. In dai dukiya ta ci,
In dai dukiya ce kike so to ki tambaye ni zan baki, amma fa ba zan iya tsinana miki komai a wurin Allah ba idan baki imani da Allah ba.
wato ki imani ki aiki.
Yawwa, ki aiki sai ki samu dacewa da rabauta a wurin Allah subhanahu wataala.
Mm. Allahu akbar. Kar a ce dan ni dan wane ne, ko ni jikan watakila shehi wane ne.
Yawwa, shikenan, shi yasa ai manzon sallah ya ce man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu.
Mm.
Duk mutumin da aikin shi ya jinkirta shi, to nasabar shi da dangantakar shi da wani mutum wanda yake babba ko mai matsayi, to wannan ba zai sa ya mai amfani ba a wurin Allah subhanahu wataala.
Mm.
To kuma cikin ikon Allah, Allah subhanahu wataala ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan shi gaba ɗaya babu wanda ya bijire, gaba ɗayan su sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To kaga a karin farko wannan yana nuna mana irin kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba waɗannan ƴaƴan nashi.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Sabanin mu yanzu a wannan zamanin zaka ga mutum Allah subhanahu wataala ya azabta shi da ilimi, malami ne an san shi a ko ina, kila duk gari ko ina an san shi, amma kuma abin takaici zaka ga 'ya'yan shi gaba ɗaya tamkar yadda ka san ba su da alaka da gidan ilimi, saboda bai ba su kulawa ba ta wannan ɓangaren,
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
ko ta ɓangaren ma tarbiyya ta addini kafin ma a zo maganar ilimi.
Gaskiya ne.
Zaka ga in ka ga tarbiyyar su sai ka ga abin ba daɗi.
Na'am.
Saboda me? Saboda rashin kulawa ta addini da ba su samu ba daga wurin wannan uban nasu. Wannan kuskure ne mai girma.
Mm.
Ya kamata a ce idan Allah subhanahu ta'ala ya datar da mutum ga wannan addini, kuma ya datar da shi da musamman ya azurta shi da ilimi, to a ga tasirin wannan ilimin tun daga gidan shi.
Mm.
Kada ya zama kamar a me ake cewa da Hausa bishiyar giginya ko ta nesa ke shan inuwarta.
Mm.
Wannan kuskure ne mai girma. Ya kamata mutum ya fara da gidan shi, ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi yadda ya kamata, ta yadda duk inda suka je to za a ga tasirin gidan da suka fito a cikin tarbiyyarsu.
Gaskiya ne. Mm. To Allah gafarta malam, tarbiyya, kulawar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna wa 'ya'yansa lokacin haihuwa.
Na'am.
Akwai wani abu makamancin
Gaskiya ne. To a baya mun ambaci cewa tun kafin ma a haife su din yakan ya zaɓan musu iyaye na gari waɗanda za su tarbiyyantar da su a tarbiyya mai kyau.
Eh. Na'am.
To bayan an haife su sun zo duniya, daga cikin abin da manzon sallam ya kasance yana yi a farko bayan an haifi yaro, kamar yadda ya zo a hadithin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗin shi, wanda wasu daga cikin malamai sun inganta wannan hadisi, shine manzon sallam yakan yi kiran sallah a kunnen jariri idan aka haife shi, saboda ya zama abu na farko da zai fara shiga kunnen jariri shine ambatan Allah subhanahu wata'ala.
Mm. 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 Mm.
Domin a cikin kiran sallah akwai kalmar shahada, akwai ambatan Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
Kuma kamar yadda muka sani, idan aka haifi jariri, kamar yadda ya zo a wani hadisi, duk jaririn da aka haifa shi dan yana zuwa ya mai wani irin zunguri, ya dan ya zungure shi a kwiɓin shi ko.
Zungure shi. Mm. Na'am.
Wannan shi ya sa ma kamar yadda ya zo a hadisin, jinjiri yake ihu yake ƙara idan aka haife shi.
Mm.
To malamai suka ce yana daga cikin hikima da ta sa ake wannan kiran sallah a kunnen jariri, wannan abu ne da zai kori shaidan daga kusa da shi wannan jinjiri.
Haka.
Don haka wannan abu ne mai kyau, yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ma 'ya'yan shi saboda ya kori shaidan daga gare su.
Na'am.
Sannan baya ga wannan, manzon sallam ya kasance yana musu abin da ake kiran shi at-tahnik, shine sa ana kawo mishi dabino ya tauna sai ya yi laushi sai ya lasa musu a cikin bakin su.
Mm.
Wannan abu ne mai amfani ga yaro, musamman Yaran da suka samu wannan dacewa da manzo Allah sallallahu alaihi musu wannan abun, kaga dabino dama abinci ne mai albarka kamar ne zo a hadisai da dama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sannan kuma gashi ya haɗu da yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma wannan abu ne mai albarka.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mai albarka. Na'am.
Sannan baya ga wannan, manzon sallam ya kasance mai yawan yi ma 'ya'yan shi addu'a da neman tsari daga shaiɗan, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, hadisin da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan yi ma jikokin shi Al-Hasan da Al-Hussein wata addu'a, yana neman musu tsari da Allah subhanahu ta'ala daga sharrin shaiɗan.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. To Allah gafarta malam, ban katse ka ba, ban katse ka ba, Allah gafarta malam.
Yana cewa u'izu kuma. Na'am,
Ina sanar da masu kallon mu cewa za ku iya bugo mana waya daga yanzu zuwa kowane lokaci domin ku ba mu gudunmuwar ku, tambayoyinku da kuma ƙarawa wannan shiri da muke akan wato mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa da jikokinsa, ku ƙara masa karsashi, ku ƙara masa wato abin da za mu iya ƙaruwa da shi gaba ɗaya da dukkan masu kallon mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin tsari ga 'ya'yansa.
na'am. Kamar yadda muka ambata, ya kasance yana neman musu tsari da Allah subhanahu ta'ala daga sharrin shaiɗan, kamar yadda ya zo a wannan hadisi da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu yana ma Al-Hasan da Al-Husain wata addu'a, yakan ce u'idhukuma bi kalimatillahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma.
A nan ka tsaya malam. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ma'anar wannan addu'a shine ina neman muku tsari da kalmomin Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke cikakku.
Mm.
Malamai suka ce abin da yake nufi da kalmomin Allah cikakku su ne Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Ya ce ina neman muku tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin kowane irin shaiɗan da kuma kowace irin dabba mai cutarwa.
Mm. Mm. Masha Allah.
Sannan kuma ina neman muku tsari da Allah subhanahu wata'ala daga sharrin duk wani ido wanda yake cutarwa, irin mutanen da ake kiransu masu kambun baka kenan ko.
Na'am. Mm.
Yawwa, da haka manzon sallam ya kasance yana yi ma 'ya'yan shi wannan addu'a ta neman tsari daga duk wani sharri.
Mm. Gaskiya, gaskiya ne.
Don haka wannan abu ne mai kyau, yana da kyau tun yaro yana ƙarami a riƙa mishi irin wannan addu'a ta neman tsari daga ainihin sharrin shaiɗan da kuma sharrin duk wani abu mai cutarwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Baya ga wannan, manzon Allah sallam ya kasance mai.
To malam, mun fa samu kira fa, algafata malam.
Na'am, to ba laifi insha Allah.
Eh, eh, eh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Barka da yamma, ka sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To waye akan layi?
Hello.
Waye akan layi?
Yawwa. Ina magana da Garba Musa. Hello.
Garba Musa daga ina?
Ina Garba Musa da nan Kano Unguwar Sharda.
Daga Sharaɗa. Ya 'yan Sharaɗa sun sha ruwa lafiya, Malam Garba?
Lafiya, lafiya Allah kowa lafiya, alhamdulillah.
To me gudunmawarka? Me gudunmawarka?
A gaskiya ina jin daɗin wannan shiri domin na ku ne ala kulli halin.
Na'am.
Kuma irin gudunmawar da kuke bara, Ubangiji Allah saka muku da alkhairinsa.
To alhamdulillah Malam Garba.
Ina jin daɗin yadda ya kamata wannan malamai da suke zuwa suke ba da gudunmawarsu, ba abin da za mu ce musu sai dai Ubangiji saka musu.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske Malam Garba. Allah Ubangiji kai ma ya saka maka da alkhairi. Akwai wani kiran kuma. Salamu alaikum.
Hello?
Na'am, wane ne akan layi?
Ahmad Ibrahim Koki daga Kano, Nigeria.
Malam Ahmad Ibrahim, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya ibada.
Ka sha ruwa lafiya? Alhamdulillah, mun gode Allah. Me gudunmuwarka?
Gudunmawa ta nan shine da farko dai ina kiran ku ga wannan bisa wannan babban gudunmawa da kuke bayarwa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi aljanna firdaus al'ala.
To amin Malam Ahmad, amin Malam Ahmad.
Sannan kuma shi Malam Ahmad shi ma na masa jingina da ƙoƙari bisa wannan jajircewa da yake, don tun shekarar da ta wuce na bi shi Afirka TV, ina jin daɗin yadda yake gabatar da shirye-shiryensa.
To alhamdulillah.
To fatan dai alkhairi nake muku gaba ɗaya, sannan kuma da ta'aziyya bisa Malam Suleiman da muka rasa daga gidan TV na Afirka TV 3.
Malam Ahmad, Malam Ahmad,
Shi ma ina ta'aziyya ga iyalansa da kuma al'umma musulmi baki
Malam Suleiman kenan.
Malam Suleiman kenan, Malam Suleiman kenan, gaskiya ne.
ɗaya. Allah karɓa mana ibadunmu ya maimaita mana ya sanya mana da cikin bayi ƴantattu.
To amin amin. To mun gode ƙwarai Malam Ahmad.
Yawa.
Malam Ahmad, kai dai ba dan dai kai takwaran Malam Ahmad ba ne yasa kake jin daɗin shirye-shiryensa ko?
Ba haka wani.
Dan saboda sunan ku ɗaya. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Ahmad. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A wane ne akan layi?
Daga Libya ɗan Nijar.
To masha Allah, wane ne daga Libya?
Aminu ɗan Nijar.
Malam Aminu, gaskiya ka ciri tuta fa ƙwarai da gaske, kuma ka samu kyakkyawar alaƙa da Wisal. Ka sha ruwa lafiya? Kun sha ruwa a Libya?
Lafiya lamun sha ruwa eh.
To alhamdulillah, menene gudunmuwarka a yau?
Wallahi kuma ta Mallam Hamza kawai gaisuwa ta fatan alheri.
Wallahi muna jin daɗi sosai sosai Malam Aminu, ƙwarai da gaske.
Wallahi mu muna jin daɗin sauraron ku sosai ne ka gani.
To alhamdulillah.
Mu dan gaida saboda ka san ka ji daɗin abu an yi ka kira yau.
Gaskiya ne, ka kyauta Malam Aminu, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa akan layi? Salamu alaikum. Ina jinka. Ina jinka, wane ne akan layi?
Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim daga Katsina, ka sha ruwa lafiya?
Lafiya kalau, ya aiki?
To alhamdulillah, menene gudunmuwarka?
A ce ina gaishe da malam.
To ina amsawa, ina amsawa. Malam yana jinka kuma insha Allahu yana amsawa. Malam Ibrahim yana jinka.
Allah shi taimaka.
To amin amin. A gaida mun Katsinawa, ka ce ha haɗe jawo suna gaida Katsinawa. To bai ji ni ba, amma dai yanzu malam kafin mu ɗau wani layin muna sanar da masu kallon mu cewa su bibiye mu sosai. Za mu je hutun rabin lokaci nan ba da daɗewa ba za mu dawo, ku kasance tare da mu.